وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, suke biye da mu ko sauraron mu ko kallo, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu akan wa'annan darussan da muke tunatar da juna akai, akan abubuwan da suka shafi nau'uka na ibada ko koyon nau'uka na ibada ko hukumce-hukumce na ibadu a cikin sauƙi. Wanda manufar yin haka, kamar yadda muke tunatar da uwa ko da yaushe, shine don tunatar da juna akan wa'annan nau'uka na ibada. Wajibi ne musulmi ya zamanto yana da sanayya a kansu: sallah, azumi, zakka, hajji. Wannan su ne nau'uka na ibadan da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta ma bayinsa, tare da sauran nau'uka na ibada. Amma waɗannan shine muka fara tunatar da juna a kai, don kowane musulmi ya zamanto yana da sanayya akan wannan abubuwan da suka zamanto farilla ne ko da suka zamanto gimshikai na addinin musulunci guda biyar. Wanda alhamdulillah a cikin wannan littafin mai magana akan sanin fiqhu ko sanin ibada a cikin sauƙi, mun ɗauko bayanai masu dama akan waɗannan nau'uka na ibada, har muka kai akan ibada ta huɗu, wadda ita ce aikin hajji, wanda mun yi bayani akan ayyukan hajji da kuma sharuɗan da ke sa duk wanda ya cika su aikin hajji zai wajaba a kansu. Duk mun yi bayanai akan waɗannan abubuwa, wanda inda muka tsaya, mun tsaya akan abubuwan da suka zamanto wajibobin hajji da kuma abubuwan da suka zamanto rukunan hajji. Mun yi magana su ma a kansu. Muka ce hajji yana da wasu rukunai guda huɗu, ko mu ce gimshikai guda huɗu, wanda kowane ɗaya daga cikin wannan gimshikan guda huɗu, in dai baka zo da guda ba, to aikin hajjin ka sunan shi babu. Dole sai ka cika wa'annan gimshikan guda huɗu ga baki ɗaya a lokacin da kake aikin hajji. Gimshiki na farko shine yin niyya, niyyar da zaka ɗauka na irin aikin hajjin da zaka yi. Na biyu shine tsayuwa a Arafa. Gimshiki na uku shine yin tawafin nan da ake ranar sallah, wanda ake kira tawaful ifada ko tawaful ziyara. Na huɗu shine Safa da Marwa da ake a wannan ranar bayan wannan tawafin. Wannan guda hudun su ne ake kira gimshikan ayyukan hajji, wanda duk wanda bai zo daga ɗaya daga cikinsu ba, baya da aikin hajji. Muka ce kuma aikin hajji yana da wasu abubuwa masu suna wajibobin aikin hajji, wanda wajibi ne idan kana aikin hajji ka yi su. Duk abin da baka yi ba daga cikinsu, muka ce ba zai bata maka aikin hajji ba, sai dai zai wajabta maka sai ka yi hadaya, sai ka yi yanka. Wajibi na farko shine ɗaukan niyyar ihrami a lokacin da ka zo wurin miƙati. Ka ɗauki niyyar wannan aikin hajjin da za ka yi a miƙati. Idan ka shige wannan miƙatin baka ɗauki niyya a wurin ba, kenan dole sai ka yi yanka. Dan shi muka ce alhazan da ke zowa daga gida ba za su sabka, ba sa sabka a Madina, sai dai su sabka a Jidda direct, sai su shigo Makka. To wa'annan dukkaninsu sai sun yanka, in dai ba su ɗau niyyar a can sama ba lokacin da suka zo daidai miƙati ba. Amma aka zo da su Jidda, aka ce a ku ɗauka a Jidda ma miƙati ne ga wanda bai samu wancan, babu. Wannan su ne miƙatocin wuraren da addinin musulunci ya ƙayyade mana: Zulhulaifa da Juhfa da kuma Karnu Manazil da Yalamlam. A cikin wasu ƙari kuma ana ƙara da Zatu Irq, wanda ake ce Zatu Irq shi kuma miƙati ne na mutanen Iraki. Kenan Zulhulaifa shi miƙati ne na waɗanda suka zo daga Madina, Juhfa kuma miƙati ne da waɗanda suka zo daga Sham. To Zulhulaifa mafi yawanci alhazanmu su da ke zuwa daga Afirka, Zulhulaifa ne ake ɗaukar niyya. Juhfa kuma miƙatin mutanen Sham, Karnu Manazil miƙatin mutanen Najd, Yalamlam miƙatin mutanen Yaman, Za ta irka shi kuma miƙatin mutanen Iraq da sauransu. Kenan wa'annan su ne wuraren da addinin Musulunci ya ƙayyade mana cewa idan mun zo za mu ɗauki niyya a wurin. To sai baka ɗauki niyyar ihrami ɗaya daga cikin wa'annan wuraren ba, yanka ya kama ka, dole sai ka yi yanka. Wajibi na biyu shine muka ce tsayuwa a Arfa, daga lokacin da ka tsayu a Arfa har sai lokacin da rana za ta faɗuwa, to wannan shi ma wajibi ne. Karka ce a kai ka je Arfa tun da sahe, da an yi la'asar kawai za ka bar Arfa ka zo Muzdalifa kafin cunkoson nan. A'a, dole ka tsaya, wajibi ne ka tsaya sai lokacin da rana ta faɗi. Rana tana faɗuwa, to lokacin sai ka kama hanya zuwa Muzdalifa. Sai baka tsaya ba, kace kai baka iya jiran wannan cunkoson, to wannan ya zama to yanka ya kama ka. Haka kuma barcin da ake, kwanan da ake yi a Muzdalifa idan an hito daga Arafa, to shi ma wajibi ne. Daga cikin wajibobi shine kwanan da ake yi a ranar kwanukan 11 da 12 da 13 da ake yi a Mina. To wa'annan kwanuka su ma wajibi ne mutum ya kwanta a Mina. Haka kuma jifan wa'annan shaidanun da ake ji malam Bahaushe yake shaidan, to wannan jifan da ake yi, sai baka bar wa'annan, ka bar wa'annan jifan ko baka jeranta su ba, maimakon ka fara jeran na farko idan kwanan 11 ne, sannan kuma na biyu, sannan kuma na uku, to sai ka fara daga can ka dawo ka da sa'a nan. Wasu malama suka ce wannan shi ma sai ka yanka tun da ka saba ma abin da ya zamanto wajibi. Sannan kuma askin da ake yi ko saisaye, kai ka ƙara aikin hajjin ka kake ba za ka yi aski ba za ka yi saisaye ba, ka bar ɗaya daga cikin wajibobin aikin hajji, shi ma sai ka yi yanka. Haka kuma tawafin ban kwana, yadda wasu maluma suka ce shi ma yana shiga daga ciki. Duk wanda ya zamanto bai yi tawafin ban kwana, matuƙar ba mace ce mai uzuri wadda take da jinin al'ada ko jinin biki, amma in dai babu wannan uzurin, in baka yi ba, to suka ce shi ma wannan yanka ya kama ka. Kenan wannan taƙaice su ne abubuwan da ake kira wajibobin aikin hajji. To a cikin aikin hajji akwai abubuwan da aka hana kai mai aikin hajji bayan ka ɗauki niyya ka sa ihramin nan, ka yi niyya ka yi aikata waɗannan abubuwa. Abu na farko shine ba a raida namiji ya sanya kayan da aka ɗinka. Namiji kayan da zai sa shine kai wannan farin zane da wannan farin mayahin nan da zai rataya a gabansa. Wannan shine ihrami in namiji. Amma ya zo ya ɗinka wannan farin zanen, ya ɗinka shi ya yi kamar wando, ko ya ɗinka shi ya hidda wuya ya zama kamar riga, wannan bai halitta ba ga namiji. Amma ita mace za ta sanya abin da ta ga dama daga cikin tufafi, sai dai ba za su sanya niƙabu ba, ba za ta sanya kuma safan hannu ba. Kenan mace ta ga dama ta sanya baƙar riga, farar riga, ja, ko wani irin launi in ta ga dama ta sa. Ba da za ka samu wasu alhazai ba, za ka ga mata sai ka ga suna sanye da horhorin kaya, suna ɗauka cewa idan baki ɗinka wannan horin kayan kika sa, to baki da aikin hajji. To wannan kuskure ne. Ihramin ma da za ka sa wanda ba hori ba, babu wanda zai ce baka da ihrami, baka da aikin hajji. Sai dai an fi so ka sa hori, amma da za ka ɗinko bulun yadi ka sa ko wani abin da ya kama da haka, ba wanda zai ce baka da aikin hajji. Kenan wannan kayan da ake sa su ne na maza, zane na sama da zai rataya da kuma zane na ƙasa da zai ɗarmawa. Mace ita kuma za ta sa duk irin nau'in kayan da ta ga dama. Wannan shine. Daga cikin abubuwan da suka zamanto an hana Alhaji ya yi shine ya zamanto ya yi amfani da turare a jikinsa ko a ihraminsa. Bai halitta ba Alhaji ya zamanto ya amfani da turare bayan ya ɗau niyya na ihrami, ya zamanto ya sanya turare a jikinsa ko ya sanya shi a ihramin nasa ba. Haka kuma daga cikin abubuwan da ba a so mutum lokacin da ya ɗauki niyyar yin aikin hajji, ba a so ya zamanto ya fidda gashinsa, ya yi askin gashin ka ko ya hidda akahinsa. Aske gashi ko ciran gashi na jiki ko na kai ko na ina ne, ka cire dai wani irin nau'i na gashi a jikinka, to wannan shi ma ba a son yin haka. Ba a son yin haka, domin idan mutum ya haka fidiya zai kama shi. Za mu zo mu yi magana me ake nihi da fidiya. Duk abubuwan da ake gaya mana to ana nufin ba ka yin su, idan ka yi sai ka yi fidiya. Me fidiya za mu yi magana a kan shi. Kenan ya zamanto ba ka aske gashin kanka kuma ba ka hidda aka yi hanka. Sannan kuma ba namiji baya rufe kansa da wani abin da ya zamanto zai kwalu ga kansa, wani abin da zai zamanto ya taɓi kansa, ko ka sanya wata hulla ko ka sanya wani abin da zai rufe kanka nan da nan. Amma ya zamanto ka yi amfani da lema Ko ka ɗauki bahun da kake balaguro da shi, ko ya zamanto wannan jakan naka ka ɗora a kai don saboda larura, ko ya zamanto kana cikin mota, motan yana da abin da ya zamanto yana da inuwa, to wannan duka babu laifi. Kenan jahilci ne da rashin sani da za ku ga a cikin ayyukan hajji, wasu alhazai masu zuwa cikin wasu ƙasashe, masu zuwa daga wasu ƙasashe, idan sun zo motar ta sai su kwaye wannan inuwar motar ta sama, sai ga rana na ita hukarsu. Wasu sun ɗauka an ce Alhaji bai rufe kan saman shi. Eh, bai rufe ya wanda zai zamanto zai mannu ga kanshi. Mannuwa ga kai ma aka ce idan ɗauka kayansa ne yake ya ɗora saman kanshi ba yadda zai yi, wannan shi ma ba za a ce ya yi abin da ake kira abubuwan da aka hana Alhaji ya yi. Daga cikin abubuwan da ba a so mutum ya yi shine kamar da muka faɗa, mutum baya sa wannan abu hulla ko abin da ya kama da haka. Amma ita mace kuma ba a son ta sanya abin da ya zama to safa na hannu, sannan kuma ba ta sanya niƙabi, ba ta sanya safa na hannu, ba ta sanya niƙabi. To duk wanda ya zamanto ya sanya turare, ko ya zamanto ya rufe kansa da hulla ko da ihraminsa, ko ya sanya wani riga a cikin mantuwa ko jahilci ko aka tilasta shi sai ya yi, aka ce dole sai ka sa wannan hullar, ko dole sai ka sanya turaren nan, ko dole sai ka sanya wando, ko dole sai ka yi kaza, ko a'a ya manta ne ya sa turare sai ce kai ashe na ɗau niyyar ihrami, ko ya manta ne ya zamanto ya sanya wando sai ya tuna, ko ya manta ne ya rufe kansa da hulla, ko ya zamanto ya jahilci wa'annan abubuwan. To wannan duka maluma suka ce babu laifi in dai ka yi su cikin mantuwa ne ko jahilci ko idan an matsa ma. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ufiya an ummati al khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Allah subhanahu ta'ala ya gafarta ma al'ummata duk lokacin da suka aikata wani abu a cikin kuskure, da kuma duk lokacin da suka aikata wani abu a cikin mantuwa, da kuma lokacin da suka aikata wani abu a cikin tsani, aka matsanta musu, aka tsananta musu, aka ce sai sun yi, ba da son su ba suka yi, to wannan Allah subhanahu ta'ala ya gafarta maka, wannan baka da laifi. Haka kuma daga cikin abubuwan da ba a so idan ka ɗauki niyyar ihrami kana cikin ayyukan aikin hajji ko aikin ka ɗauki ihrami, shine mutum ya zamanto ya ɗarma aure. Ba ka ɗarmawa, ba a ɗarmawa, ba ka ɗarma wani, ba a ɗarmawa. Ba za ka je ka zamanto wakilin ko waliyin wata ba ka ɗarma mata aure, sannan kuma ba za ka zo ka zamanto ma kanka wakilin kanka ka ɗaura ma kanka aure. Wannan idan kana cikin wannan yanayi na ihrami ba a yin haka. Daga cikin abubuwan da ba a yi shine mutum baya zo ma iyalinsa, sannan kuma baya wasa da iyalinsa ta wajen da ba ta hanyar saduwa ba. Wa'annan duka ya zamanto an yi hani. Daga cikin abubuwan da ba a yi kuma shine ba a farautan duk wani irin nau'i na dabban da ake farauta a garin harami, a garin Makka. In dai kana da ihrami, to duk wani nau'i na farauta ba ka yi halitta ka yi shi ba. Sawa'un ka ga wani zomo ko ga wata tantabara ko wani abu ka ce kai bari ka kame wannan abun, ko bari ka riƙe, ko bari ka kaza, ba a yi wa'annan duka, an yi hani a kansu. Haka kuma ba a yankan uwayen itace. Duk inda da uwan icce, uwayen itace a wannan lokacin da kake da ihrami, bai halitta ba ya zamanto ka kama ka karya ko ka yanka ka ce ka yi aswaki da shi. Yadda za ga wasu daga cikin alhazan rashin sani, sai an tsaya ana jiran mota ƙarƙashin inuwa, kawai sai ya miƙo hannu sai ya yanka wannan iccen, sai ya sanya yana aswaki, wai shi yana jiran motar ta zo. To wannan kayi ɗaya daga cikin abubuwan da ake cewa abubuwan da aka hana Alhaji yayi, shine mahzuratul ihram. Fidiya ta kama ka, amma idan cikin jahilci ne ko mantuwa ko matsi aka matsa ma, wannan babu komai. Amma ka sani ka ce kai ka buƙaci aswaki bar ka hidda, to wannan ya zama to ka taka ɗaya daga cikin abubuwan da aka hana Alhaji ya aikata. Kenan wannan shi ke nuna mana cewa amma ita uwar icce idan ya zama to yana takura mutane, wani reshe ne na iccen da duk wanda ya zo sai ya soke shi ko sai ya ji masa ciwo, to sai ka ce bari ka kare wannan abun dan kare je mu bayan Allah, wannan babu laifi. Dan shi malam ma da ya mana magana ya ce ko mutum ya yanka wani abu daga cikin uwayen itace wanda ya zamanto baya cutar da mutane, amma matuƙar kenan yana cutar da mutane, kenan ya halitta ko ina cikin ihrami ko kana cikin ihrami, in dai wannan iccen ko wannan abun yana takura ma mutane, yana cutar da su, ko kaga zai iya cutar da su, ya halitta ka karye shi ka fidda shi a hanyar inda zai cutar da mutane. Wannan su ne abubuwan da aka hana Alhaji yi a taƙaice, duk da kiya suna da yawa, amma wanga shine a taƙaice, domin manufar shine mu san kaɗan daga cikin kowane hukumce hukumce da suka shafi nau'uka na ibada, mu san wani abu daga cikinsu. To aka ce mutum zai yi fidiya. Fidiyan da mutum zai yi shine mutum za a bashi zaɓi, ko ya yi Azumin kwana 3, ko ya ciyar da miskini 6, ko ya yanka dabba. Wannan shine fidiyan da ya kama mutum in ka taka ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan. Idan aka ce kar ka yi aski, kar ka yanka, kai ka fidda gashi, kai ka hidda, kar ka sanya abin da ya zamanto ɗumkakke, ka sa riga ko wando, ko kar ka zamanto ka yanka akahinka, ko ka sanya turare, sai ka yi, to za a baka zaɓi ka yi ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa guda uku. Idan kana yin azumin kwana 3 sai ka yi. Idan baka yin azumi, to ka ciyar da miskini 6. Idan baka iya ciyar da miskini 6, to ka yanka rago na hadaya wanda zaka ba da don saboda ka yi ɗaya daga cikin abubuwan da aka hana, wanda ake kira abubuwan da aka hana Alhaji yayi. To abin da ake kira hadaya da ake yi, hadayan sun kasu kashi wajen kusan kashi 3 ko 4. Hadaya na farko da Alhaji yake yi shine wanda yake yi ranar sallah, wanda idan ya zamanto ya yi tamattu'i ko ƙirani, wanda mafi yawanci alhazanmu suna tamattu'i ne. Shine mi? Idan ka zo ka ɗauki niyyar yin aikin hajji, idan ka zo Makka sai ka yi umara. Idan ka ƙare umara sai ka hidda wannan kayanka na ihrami, ka sa kayan gida. Duk wani abin da aka ce bai halitta ka yi ba sai zamanto kana yin sa. Zo ma iyalinka da sanya komai da aka ce ba a yi, sai zamanto kana aikata wannan abubuwan adi, tunda yanzu ka gama umaranka. Sai dai sauran aikin hajji ranar 8 sai kuma ka yi wanka, ka sanya ihrami, ka ɗauki niyyar aikin hajji kuma daga inda kake, to sai ka je ka yi aikin hajji sai ranar sallar da za a yi yanka. To wannan mutum ya yi tamattu'i kenan. Wannan shine a taƙaice. Ƙirani kuma shine wanda zai zo da niyyar zai haɗa aikin hajji da umara tare. Zai zamanto bayan ya ƙare umara ba zai hidda kayan nan nashi na ihrami, kuma zai zamna yana cikin ihraminsa sai ranar sallah zai fidda wannan kayan. To wannan shine ake kira ƙirani. To mafi yawanci alhazanmu suna yin tamattu'i ne, kaɗan ne masu yin ƙirani. Kenan idan ya zamanto ya kana tamattu'i, ka yi tamattu'i ko ka yi ƙirani, to za ka yi yanka hadaya, za ka yanka hadaya. Wannan hadaya na farko kenan. Nau'in hadaya na biyu kuma shine wanda ya zamanto ya aikata wani abu daga cikin abubuwan da aka hana Alhaji yayi. Ya aikata wani abu daga cikin abubuwan da aka hana Alhaji yayi. Aka ce ka a yanka aka yi ko ka a yi aski, ko ka a sanya turare, to shi ma wanda ya yi ɗaya daga cikin wannan abubuwan wanda muka gama karanta ɗazu, to shi ma mutumin sai ya yi yanka. Wannan shine nau'i na hadaya na biyu. Sai dai hadayan farko wanda ya zamanto na tamattu'i ko ƙirani, idan ya zamanto mutum baya da kuɗi, talaka ne, kuma ya zamanto ya ɗauki niyyar yin tamattu'i, ko mai kuɗi ne ya ɗauki niyyar yin tamattu'i ko ƙirani, to sai aka samu hatsari kafin wannan aikin hajji ya ƙare, dukiya ko guzirin da ya zo da ita, wannan guzirin kuma aka sace ko ya ƙare. Ta ina ya ƙare? Ta wurin cin abinci da sauransu, amma ba yadda wasu alhazai suke yi ba. Ya zo da kuɗin shi, ya je ya shiga kasuwan Jidda, ya je kasuwan Makka, ya je kasuwan Madina, ya cika jakunkuna da kaya, ya yi ta sayan kayayyaki. Sannan idan aka zo lokacin da za a ce ya ba da kuɗin yanka na tamattu'in da ya yi na hajji ko na ƙirani, sai ki ai shi baya da kuɗi domin duk ya kashe kuɗinsa. To wannan kuskure ne. Wanda bai da shi ne wanda bai da, bi ma'ana bai da abincin da yake ci ne kawai yake ci. Amma ka je ka canza kaya, ka zamanto ka sayi kaya ka cika jikunkuna aje ƙarƙashin gadaje ko saman gadaje, mutum ya cika jika 2, 3, 4 duk cika da kaya da ledodi, ga su ba sa ƙarewa, amma an ce biya kuɗin yanka sai ki ai shi bai da, ai shi bai da kuɗi. To ya kamata yadda kake ƙoƙarin sayan wa'annan kayan baka manta su ba, ka tabbata cewa ko akwai yankan da za ka yi, ka fidda kuɗin su gehe ka hidda daban. Amma idan ya zama to mutum ne baya da, ko yana da kuma ya rasa su suka faɗi ko abin da ya kama da haka, to shi wannan mutum an halitta mishi ya yi azumi. An halitta mishi ya yi azumi kwana 3 a can Makka. Sannan idan ya dawo gida ya yi azumin kwana 7, kenan kwana 10 kenan mutum zai azumi. Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Kenan wanda bai samu ba shine zai yi kwana 3 yayi azumi, kwana 3 a can Makka, idan ya dawo gida ya kwana 7, tunda shi baya da. Kenan wannan an ɗauke mai wannan hadaya. Wannan shine kenan hadaya na farko. Hadaya na biyu shine wanda ya wani abin da aka hana, to shi ma sai ya yanka. Hadaya na uku shine hadayan sadaka, hadayan nafila.
Kawai mutum ne yana so ya yanka rago ko ya yanka wani saniya ko ya yanka wata akuya ko wani abin ga ko raƙumi, yana so ya yanka don ba da shi sadaka kawai, hadaya ne don saboda nafila. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi hajji, don koyi da shi, sai da ya yanka hadiya da hadiya 100 akan shi kawai ya zamanto wajibi ne guda ɗaya, amma sai yanka wajen 100, sauran suka zamanto nafila ne, sadaka ne ga sauran al'umma. To kai ma ya halitta idan ka zo, idan ka ga dama za ka ce kawai aje a maka yanka, ka je ka ce a yi maka yanka. Nau'i hadaya na uku shine hadayan da ya zamanto na bakance. Ka ɗauka ma Allah alƙawali akan cewa idan ka zo garin Makka to za ka yi yanka. Ka ɗauka ma Allah sai ka yi yanka idan ka zo garin Makka don jin daɗin ni'imar da Allah ya maka na ka iso wurin yin aikin hajji lafiya. Ka ɗauki alƙawari za ka yi wannan yanka. To shi ma wannan yankan za ka yi shi ne me yake da suna a Makka. Wannan shine hadaya na huɗu. Da lokacin da ake yanka shine daga lokacin da bayan sallar idi, a ranar sallah, ana ƙara sallar idi ranar sallah, to wannan lokaci ya halitta ka fara yanka hadayanka har zai zuwa kwana 13, lokacin da rana za ta faɗi na kwana 13 na watan Zulhijja. 13 rana tana faɗuwa lokacin yanka ya ƙare. Kenan yadda mu alhazanmu suke, mafi yawancinsu sai ga masu aikin hajji ko wanda suka zo da su suna karɓan wa'annan kuɗaɗen yanka, suke zuwa suka zamanto wakilanku sai su muku wannan yanka. Kenan ran sallah da ka zo ka gama wannan jifa, ka yi aski ko abin da ya kama da haka, ko ka je ka yi tawafi, ka kaddara cewa kawai an yi maka yanka an ƙare. Amma lokacin da ake yanka shine daga lokacin da aka ƙare sallar idi na ran sallah har sai faɗuwar rana kwana 13 na watan Zulhijja. Saboda haka daga cikin abubuwan da malai ya gaya mana inda ake yanka, yake inda aka yanka an fi son sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yankan idan za ka yi da kanka, ka yi yankan a Mina. Don shi za ku samu wuraren da ake yankan ma gwamnatin Saudiya duk ta mai da wuraren can Mina ne. Wuraren da ake yanka duk yana cikin Mina. Ke kenan can ne aka fi so ka yanka. Amma idan baka yanka cikin Mina ba, in dai ka yanka daga wuraren da suka zamanto gewaye da cikin wurin da ake kira harami, to wannan shi ma malam yake ya isa maka, ba sai ka je a Mina ka yi ba. Abubuwan da ake yanka daga cikin dabbobi, ko mu ce sharuɗan dabbobin da aka yanka a yi hadaya da su. Abu na farko, in ma ya zamanto raƙumi ne, ko ya zamanto saniya, ko ya zamanto raguna, awaki kenan. Kenan sharaɗi na farko ya zamanto abin da za ka yi hadaya da shi raƙumi ne ko saniya ko ɗaya daga cikin nau'uka na awaki, akuya ko rago. Abu na biyu kuma ya zamanto baya da wani aibi. Ka tabbata cewa wannan dabban ba da wani aibi, baya da lafiya, ya zamanto yana da lafiyarsa, ba dabba ce da bata da lafiya, ko ba dabba ce da ta zamanto makauniya ba ta gani, ko ɗayan idon ta ba ta gani, ko dabba ce wadda ta zamanto tana tahiya tana ɗingishi, ko dabba ce wadda ta zamanto ramammiya ƙwarai. Wa'annan duka ba a yin hadaya da su. Yadda ba a yin hadaya da su, ba a yin layya da su kuma. Ta ne zamanto ba lafiyayya ce, ba mara shi lafiya ba. Ya zamanto kuma dabba ce wadda ta zamanto mai gani, ba wadda ta zamanto ba ta gani ko tana da ido ɗaya ba. Sannan ta zamanto dabba ce wadda take tahiya normal, ba wadda take tahiya cikin ɗingishi ba. Sannan ya zamanto dabba ce wadda ta zamanto tana da jiki, ba wadda ta zamanto ramammiya ba. Sannan kuma daga cikin sharaɗin da ake sharɗanta ma dabban da ake yanka na hadaya, ya zamanto ya kai shekarun da aka shar'anta wadda addini ya gindaya. Kenan bayan kayi daga cikin saniya ko raƙumi ko dabbobin ƙanana, akuya ko rago, ya zamanto kuma yana da lafiya, yana tafiya, baya ɗingishi, sannan kuma ba ramamme ba ne, sannan kuma ba wanda bai gani ba ne, sannan kuma ya zamanto ya kai shekarun da addini ya sanya. Wani shekaru addini ya sanya? Shine in raƙumi ne ya zamanto ya kai shekara 5. Idan raƙumin da zaka yanka, ka tabbata cewa wannan raƙumin ya kai shekara 5. Idan kuma saniya ce, ta kai shekara 2. Idan kuma akuya ce, ya zamanto akuyan nan ya kai shekara 1. Idan rago ne, ya kai wata 6. To wannan su ne sharuɗan abubuwan da ake yanka a hadaya, kuma su ne sharuɗan abubuwan da ake yanka a layya. Idan layya za ka yi, ko idan za ka yi hadaya kana can Makka, ka tabbata ragon da za ka yanka ko saniyar da za ka yanka ko raƙumin da za ka yanka ya cika wannan sharuɗa. Ya zamanto yana da lafiyarsa, baya ɗingishi, yana gani, kuma ba ramamme ba ne. Sannan kuma idan akuya ce, idan kuma raƙumi ce, ya kai shekara 5. Idan saniya ce, shekara 2. Idan akuya ce, shekara 1. Idan rago ne kuma ya kai shekara wata 6. Kenan.
Kenan wannan su ne sharuɗan abubuwan da ake yanka, wanda ya kamata ya zamanto musulmai ya zamanto mun kiyaye wa'annan abubuwa. Kenan a taƙaice wa'annan su ne abubuwan suka shafi ayyukan hajji da abubuwan da ake yanka a cikin ayyukan hajji. Kenan dangane da haka muke so mu tunatar akan cewa ziyarar da ake zuwa na masallaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya da alaka da hajji. Da za ka je aikin hajji baka je Madina ba ka yi ziyara, aikin hajjin ƙananan. Sai dai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka samu wannan daman zuwa wannan kasa mai tsalki, yana da kyau ka je ka yi ziyara a wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah ya ce la tushaddu rihala illa ila thalathati masajid. Yake ba a tashi mutum ya ce zai tashi takanas zai je yayi ziyara sai dai masallatai guda uku. Daga cikinsu yake masallacin ganawa, wanda ya zamanto shine masallacin Madina. Domin manzo Allah sallah ya ce sallah a cikin masallacin ganawa ya fi lada akan sallah a wani masallaci akan lada su 1000. Kenan wannan shine abin da yake da alaka da wanda ya kamata mu zamanto mu yi ma niyya dan samu wannan kwaɗayin, ba wai mu ɗauka cewa idan ba mu je ziyara ba mu da aikin hajji ba. Sannan mu tashi mu ce za mu je mu ziyarci kabarin manzon Allah takamaimai, za mu ce mu tashi mu je don ziyaran kabarin manzon Allah, wannan sabanin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka kai garin Makka sai kana so ka je ka ziyarci ɗaki, ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah, ko ka je ka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaisuwa da shi da sahabbansa, wannan ya halitta. Amma hadisan da ake rawaitowa da cewa manzo Allah ya ce man hajja wa lam yazurni faqad jafani da sauransu, wa'annan duka kuskure ne. Wannan a taƙaice shine a dunkule abubuwan da suka shafi ayyukan hajji da kuma karatukan da muka yi daga farko, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu abubuwan da muka fada daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi kuma ya ba mu ikon yin koyi da su. Kurakuran da muka a cikin wannan darasin da muka fara daga farko sai zuwa wanga darasi na ƙarshe, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.